To jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda nan jihar Kano. Kamar yadda muka sanar da ku, wato wannan mota da aka same ta a nan jihar Kano, wanda kuma cikin ikon Allah kai ga nasarar kama barawon, wanda aka bibiya har wato jihar Katsina aka kamo shi, ya tabbatar da cewa shi ya sata, kuma ya faɗa mana inda ya sato ta. Ya ce ya sato ta dai a garin Zaria, wanda muka kai ga sanar da ku. Alhamdulillah, muna godiya ƙoƙari da kuka yi. Gashi dai a cikin ikon Allah mun samu mai wannan mota, wanda duka takardun motar gashi ya zo da su, kuma an duba an tabbatar da cewa tasa ce. To kun san ɗan Zaria, daga Zaria ya taho, amma da ya taho ba zai zo Bompai hedikwatar 'yan sanda. Da ya biyo ma bata suka yi, da yawan su biyo hanyar da za ta kawo su ta cikin gari, kawai suka ɗauki ta can zage ta wata doguwar gada suka hau. To alhamdulillah dai gashi dai sun zo lafiya. Mu ne muku barka da zuwa. Sannan kuma ga motarsa, mukullin motarsa za a bashi domin su koma ita da ita gida. To gashi. Me sunanka ne?
My name is Dr. Yusuf.
Dr. Yusuf.
Sanitary.
Serving where?
From the Department of Mathematics.
Oh, I'm also a graduate of mathematics from Abubakar Tafawa Balewa University, Bauchi. My MSc here in Kano. How do you feel as you now got back your motor vehicle?
I'm very happy for getting back this vehicle because, still to be sincere, it's like a dream come true. Because I never believed that this car was going to come back. I never believed. I think the same day I received the video on the internet. In fact, in the morning of that same day, I was thinking that getting back this car is like getting a pin out of an ocean, the ocean. So I want to really appreciate the security architect of Nigeria, the police force, for all the effort they put together in recovering this vehicle. I want to say appreciate it.
Thank you.
Thank you.
A muna godiya. Kun ji dai da bakinsa, kuma ya zo ne daga ina ka zo ne? Daga Zaria. Eh, kun ji dai daga Zaria. To sannan ka da zuwa. Sannan kuma muna fatan alkhairi, Ubangiji Allah mai da shi gida lafiya. Da suka zo fa ne yadda ga sun bata ɗin nan. To amma dai alhamdulillah, tunda dai sun riga sun zo lafiya, ga mota nan mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Salman Dogo Garba ya ba da umarni a basu, kuma an basu. Saboda haka muna jan hankali ga masu motoci, musamman 'yan Zaria, ana kula sosai a san inda za a ajiye motocin. Kamar shi ma yadda ya bayani, ya ce a gaban gida ya ajiye ta. Kun ga akwai matsala. Ana kula, ko mai gadi ko gida, ko kuma a sa gurin da akwai kyakkyawan tsaro. Shi kuma wanda aka kama fa, yanzu haka ana ci gaba da bincike a kansa. Kamar dama ya fito ne daga gidan da aka tsare shi na gyaran hali. Sannan kuma akwai bibiya da muke. Alhamdulillah, kuma an fara samun bayanai da nasarori, kuma za ku ji mu insha Allah. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. To assalamu alaikum. You can now drive your vehicle.